Wani sabon rikicin ya ƙara tasowa tsakanin ƙasar China da ƙasashen yamma, musamman ƙasar Amurka, banda wanda suke yi a kudancin tekun China. Sai dai wannan karin akan motoci ne, motocin da ke amfani da wutar lantarki. Akwai wata mota da ƙasar China ke kira da ake kira da EV. Suna da matuƙar yawa ga arha a kasuwannin irin waɗannan motoci a ƙasashen yammacin duniya. Shi yasa Amurka da sauran ƙawayenta suka tasa musu tsaye. Masu kallon dai, a cikin bidiyon namu na yau za ku da cewa wata 'yar takaddama ta ɓarke tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Benin akan bututun mai da kuma iyaka. Mutumin na farko da aka fara dasa ƙodar alade a duniya a ƙasar Amurka ya mutu bayan ya kwashe kusan watanni 2 da yi masa wannan dashi. Shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shirin babban bankin Najeriya CBN na fara zara kuɗin harajin nan da suke kira da Cyber Security Levy, da aka ce za a riga cire rabin kaso 1 na duk hada-hada kuɗin 'yan ƙasa ta banki. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Ƙasashen yamma su sako China a gaba kan motocin da take haɗa masu amfani da wutar lantarki, ana kiransu da EVs. Su waɗannan motoci akwai wasu abubuwa guda uku da ya kamata ku sani a kansu. Na farko, suna da arha, na biyu, suna da inganci, na uku kuma suna da matuƙar yawan gaske. Ƙasar China ita ta kwashe kaso 60 na gabaki da cinikin da ake a kasuwar waɗannan motoci masu amfani da wutar lantarki a faɗin duniya. Sai dai mafi yawanci a cikin gida ne, ma'ana a cikin ƙasar China kenan. Dalili kuwa shine a ƙasashen yamma ana ɗora masa haraji mai yawan gaske. A lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, harajin da yake ɗora waɗannan kamfanonuwa yana da yawa. Yana kaiwa kusan kaso 27 na gabaki da cinikin da suke yi. Kazalika magajinsa Joe Biden shi ma na so ya bi sahu. Rahotanni sun bayyana cewa a sati mai zuwa zai ɗora waɗannan kamfanonuwa harajin. Sannan ana sa ran nashi ma zai fi na Trump yawa, haka ma Tarayyar Turai. Akwai yiwuwar su ma su ɗora waɗannan kamfanonin na ƙasar China haraji mai yawan gaske. Suna kan gudanar da wani binciken ƙwaƙwafa, idan har suka samu kamfanonin da yin ba daidai ba, to tabbas za su ɗora musu wannan haraji. Amma ba lalle ba ne ƙasar China ta ƙyale, ba lalle ba ne ta shiru akan hakan, ita ma za ta iya mai da martani a lokacin da ya dace. Wanda hakan zai jefa su cikin gagarumar rikicin kasuwanci gabaki ɗaya akan mota. Yanzu bara mu duba wata tambayoyi guda biyu. Na farko, me yasa waɗannan motoci na ƙasar China ke da arha? Na biyu kuma, me yasa gwamnatocin ƙasashen yammacin duniya suka tsane su? Amsa ga tambayar farko, hakika da gwamnatin ƙasar China tana ba da tallafi, wato subsidy, mai yawan gaske ga waɗannan kamfanona da ke kera motoci masu amfani da wutar lantarki. Daga shekarar 2016 zuwa shekarar 2022, tallafin kuɗaɗen da gwamnatin ƙasar China ta bai waɗannan kamfanona ya kai dala biliyan 57. A dalilin haka kamfanonin da ke kera irin waɗannan motoci a ƙasar China sai suka ƙara yawa, sun haurawa sama da guda 200. Me ku ganin zai faru idan a ce akwai kamfanonuwa 200 da ke kera iri abu guda? Hakika kwastomomi za su samu zaɓi. Sakamakon wannan zaɓi da suke da shi, sai abubuwan sai arha, domin idan wancan kamfani bai siyar da arha ba, wannan zai siyar. Kowane kamfani yana so ya kasance a gaba wajen yin arha kayayyaki. Wannan dalili na farko kenan. Sannan waɗannan kamfanonuwa na ƙasar China da kansu suke haɗa batiran motocin, ba kamar ƙasashen yamma ba da sai sun siyo. Saboda ƙasar China na da hannayen jari mai tarin yawan gaske a ƙasashe da dama da ake samun sinadarin lithium, wanda da shi ne ake haɗa batiran motocin. Shi yasa kamfanonin ba sa kashe wani kuɗi mai yawa a fannin batiri. Kafin yanzu dai waɗannan motoci a iya ƙasar China ake sayar da su. Kasuwarsu tana da matuƙar girman gaske. Sannan gwamnatin ƙasar na ƙarfafa wa 'yan ƙasar siyan waɗannan motoci na EV saboda suna da sauƙin haraji ga kuma tallafi. Kwata-kwata waɗannan kamfanona ba su da wani shiri na fara fitar da motocin ƙasashen ƙetare sai a wannan karan. Sun fahimci cewa kasuwar tasu ta cikin gida ta cika matuƙa, shi yasa suka fara leƙa ƙasashen waje, musamman ma ƙasashen yammacin duniya. Kamar da rahotanni suka bayyana, a wannan shekara ta 2024, kaso 25 na cinikin da ƙasar China za ta yi na waɗannan motoci gabaki da a ƙasashen yamma ne. Duk da harajin da aka ɗora musu na kaso 27, motocinsu sun fi arha. Bara na baku misali. Motar ke amfani da wutar lantarki a ƙasar Amurka mafi tsada tana kaiwa dala 54,000, mafi arha kuma tana kaiwa dala 23,000. Wannan mai arha, idan aka danganta ta da daidai da ita ta ƙasar China, ana kiranta da BYD Seagull. Tana sayar da ita dala 10,000 a China. A ce Turawa da san kyale-kyale za su kashe dala 5,000 wajen gyare-gyare. Domin haraji na kaso 25, duk da haka motocin ƙasar China sun fi arha. A ƙasar Mexico da take ƙofa da ƙofa da ƙasar Amurka, akwai wata mota ta kamfanin ƙasar China da ake kira da BYD Dolphin Mini. Ana sayar da ta dala 21,000 a nan. Idan aka danganta ta da daidai da ita ta kamfanin Nissan da ake kira da Nissan Leaf, ana sayar da ta dala 29,000 a ƙasar Amurka. Kwanan nan kamfanin Xiaomi ya sake sabon mota wutar lantarkin sa, wadda ana sayar da ta dala 29,000. Idan aka danganta ta da daidai da ita ta kamfanin Tesla mai suna Tesla Model 3, ana sayar da ta dala 38,000. Bambancin farashin yana da matuƙar yawa tsakanin waɗannan motoci. Ko su kamfanonin da ke kera motoci masu amfani da wutar lantarki a ƙasar Amurka sun fahimci hakan. Elon Musk mai kamfanin Tesla ya faɗa da bakinsa a watan Janairun da ya gabata cewa kamfanonin ƙasar China suna da wuyar gasa. Hakan ya kawo mu kan tambayar mu ta biyu. Me yasa gwamnatocin ƙasashen yammacin duniya suka tsani waɗannan motoci na ƙasar China, duk da cewa su kansu suna son motoci masu arha? Saboda waɗannan kamfanonuwa suna da muhimmanci da girman gaske, suna taka muhimmiyar rawa a fannin tattalin arzikin ƙasashen duniya. A iya ƙasar Amurka kawai sun ɗauki Ma'aikata kimanin miliyan 9.700, sannan suke samar da kusan kaso 5 na GDP ɗin ƙasar Amurka. A Turai kuma waɗannan kamfanonuwa sun ɗauki ma'aikata kimanin miliyan 13, sannan suke samar da kusan kaso 7 na gabaki ɗaya GDP ɗin yankin Turai. A nan magana ake ta manyan kamfanonuwa irin su Golf, BMW, Mercedes-Benz da dai sauransu. Waɗannan kamfanonuwa suna da tarihi na tsawon lokaci, sun taimaka matuƙa wajen kawo waɗannan ƙasashen na yammacin duniya inda suke a yanzu. Kuma wannan kasuwa ta motoci, idan aka baka a baya an baka kenan, kafin ka iya kamo na gaba zaka sha bakar wuya. Shi yasa ƙasashen yamma suka yi wa ƙasar China ca yadda take samar da motoci masu arha da inganci zai kashe musu kasuwa. Don haka akwai yiwuwar gagarumin yaƙin kasuwanci ya barke tsakanin waɗannan ƙasashe masu ƙarfin duniya. Sai dai ƙasar China ta ce tana son zaman lafiya. A maimakon ta riga kera waɗannan motoci a China tana kawo su ƙasashen yamma, za ta dawo da wasu reshikan ta zuwa ƙasashen yamma. Kun ga zai taimaka musu wajen ɗaukar ma'aikata da kuma samun kuɗin shiga, amma sun ce ba su yadda ba. Hakan ya bayyana manufarsu a fili, ƙiyayya ce zalla suke nuna. A koda yaushe suna so su kasance a gaba, a koda yaushe suna so su kasance a sama. Da haka ba za mu cire ran cewa gagarumin yaƙi zai ɓarke a tsakanin waɗannan ƙasashe ba. A nan nahiyar Afirka kuma wasu ƙasashe biyu na kara ƙahuna. Ƙasashen dai su ne Jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin. Suna rigima ne akan iyaka wadda ta makale a tsakanin wannan rigima kuma ƙasar China. A karon farko ƙasar China na so ta fara fitar da ɗanyen mai da ƙasar Nijar, inda ta samu tsaiko da gwamnatin ƙasar Benin saboda rigimar da take tsakaninsu da Nijar ɗin. Ƙasar Benin ta hana Jamhuriyar Nijar amfani da tashar jiragen ruwanta wajen fitar da ɗanyen man ta zuwa kasuwar ɗanyen mai ta ƙasa da ƙasa. Tambayoyin da ya kamata in amsa muku a nan su ne: Me yasa Jamhuriyar Nijar ke amfani da tashar jiragen ruwan ƙasar Benin? Wace irin rawa ƙasar China ke takawa? Sannan me makasudin abin da yasa Benin ta hana Nijar amfani da tashar jiragen ruwanta? Bara na muku gwari-gwari filla-filla. Jamhuriyar Nijar da Benin ƙasashe ne da ke zaune a yammacin nahiyar Afirka. Akwai iyaka mai tsayi a tsakaninsu da ta shiga har gabar tekun Gini da ke tekun Atlantic. Sannan akwai wani bututun ɗanyen mai mai tsawon kilomita 2000 mallaki na ƙasar China da ya fara daga ƙasar Nijar, ya bi ta wata tashar jiragen ruwan ƙasar Benin da ke Seme, ya dasa aya a tekun na Atlantic. Shi dai wannan bututu wani ɓangare ne na hannayen jarin da ƙasar China ta zuba a Jamhuriyar Nijar a fannin man fetur. Ƙasar China ta baiwa gwamnatin ƙasar Nijar bashin dala miliyan 400. Gwamnatin ƙasar Nijar ta yanzu ta yi niyyar biyan wannan bashi ne ta hanyar siyar da ɗanyen manta. Rahotanni sun bayyana cewa a kullum za a rinka fitar da ganga, wato barrel 90,000 na tsawon wannan wata har ta gama biyan bashin. Sai aka samu tsaiko da gurin gwamnatin ƙasar Benin, ta ce ba da ita ba haihuwa da damuna, ta toshe wannan bututu. Ƙasar Benin dai mamba ce ta ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, wadda ake kira da CEDEAO da Faransanci. A shekarar ta gabata, bayan juyin mulkin da ya gudana a Jamhuriyar Nijar, wannan ƙungiya ta yi barazanar ɗaukar matakin soja a kansu, sannan ta kakaba musu takunkumi. Hakan yasa Nijar ta rufe iyakarta da Benin, ita ma Benin ta rufe iyakarta da Nijar. Bayan ɗauki 'yan watanni ana kai ruwa rana, sai wannan ƙungiya ta ECOWAS ta ga damar cire takunkumi. Hakan yasa gwamnatin ƙasar Benin ta buɗe iyakarta da Nijar. Amma gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar suka ce ba su shirya buɗe iyakarsu da Benin ba, suka hana kayayyaki biyuwa ta wannan iyaka. Hakan kuma kamar kuma baya ne ga kuɗaɗen shigar da gwamnatin ƙasar Benin ke samu. Shi yasa a wannan karan shugaban ƙasar Benin din Patrice Talon ya ce idan har suna son amfani da tashar jiragen ruwan su, to ya zama dole su buɗe wannan iyaka. Ya ce Jamhuriyar Nijar na ɗaukar Benin a matsayin abokiyar gaba, sannan sun ki ba da haɗin kai wajen sake kulla alaƙar da ke tsakaninsu. Amma kamar da rahotanni suka bayyana, ana barin mutane su bi ta iyakar, kayayyaki ne kawai aka hana shigowa da su cikin Nijar ta Benin.
Que les relations
Mun ce ya zama dole a sake kulla alaƙar tattalin arziki da kasuwanci kafin mu basu su ci gaba da amfani da tashar jiragen ruwanmu. Amma har yanzu ba mu samu wata amsa mai daɗi daga gare su ba. Da alama gwamnatin Jamhuriyar Nijar suna so su riƙa fitar da man su ta ƙasar mu ba tare da mun sani ba, saboda sun imani cewa ƙasar Benin makiyarsu ce, suna ɗaukar mu a matsayin abokan gaba. Wani mataki na gwamnatin ƙasar Benin da ya kawo na ƙasa a shirin da gwamnatin Nijar din take da shi na fara sayar da ɗanyen manta a kasuwar duniya. A karon farko da gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar ta yunƙurin fara sayar da ɗanyen manta domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da ya samu na ƙasa a baya. Ga kuma abin da Prime Minister mulkin sojan Jamhuriyar Nijar Muhammad Ali Lamine Zeine ya bayyana dangane da wannan lamari.
Wannan bututun na mai da aka yi daga ƙasar mu ta Nijar can Kulele har zuwa sai na ƙasar Benin, kamun a yi shi akwai yarjejeniya da aka yi. Bayan an yi shi akwai yarjejeniya, akwai tsakaninmu da su, inda na faɗi da harshen Turanci, kai ko yaƙi za a yi ba iya a tsaye da wannan man. Shine a taƙaice na faɗi da harshen Turanci. Akwai takarda tsakanin gwamnatinmu da nasu da ya haramta musu ɗaukar matakan da zai sa wannan manya guda. Akwai takarda tsakaninsu da su da mutanen China, inda gwamnatinsu mutanen China suka yi musu takarda suka ce, to mun san duk akwai wannan takardun, yarjejeniya ya fi 10, muna son ku ƙara bamu ƙwarin wuyan da za a ce ko me zai zo ba za ku tsaida ba. Suka ba da amsa. Akwai takardar tana nan, kuna so zan ba ku duba.
Amma duk da haka mutanen nan, shi shugaban nasu ya fito ƙarara ya ce ba zai bari ba wannan mai a ɗora shi bisa ruwa sai mun buɗe iyaka. Kenan mun zo daidai tambaya da ka yi ta biyu ta ƙarshe. Shirya iyaka wannan miye dalilinsa? Lokacin da yanzu abin da na huɗu, iyaka bakwai gare mu a ƙasar Nijar, kuma cikin ECOWAS wannan ƙasashe huɗu ne muke da su. Dama ba a zancen Mali da Burkina Faso wanda suka kawo mana goyon baya, suka ce an kawo hari za su kama. Ko Najeriya da aka ce sun riƙe iyakarsu, ai kun sani mutane shiga suke suna wuta. To bisa wannan iyakokin namu ƙasashe guda bakwai, ƙasar Benin ce kawai ta ɗauki matakan da wato ko mage ba ta wuce ba. To bisa haka da suka ce sun ga dama sun ɗage wannan takunkumi, an buɗe iyaka, mu kuma da magabatanmu, musamman ma sojojinmu, suka hango cewa lokacin buɗe iyaka bai yi ba. Menene dalili? Masu jan kunnuwan nan da muka kora daga nan, ai kuna tuni cewa suka yi a bar su su bi ta Benin. Kwanaki da kwanaki aka yi ana neman a yi rajejeniya a bar su. Muka ce a'a, sai dai kun yi wannan hanyar, kun ɗauke ta, ku ratsa ƙasar Doso, ku bi ta Tawa, ku isa Maraɗi, ku bi ta Damagaram, ku shiga Difa, ku je can iyaka, daga iyaka shine Dabuwa, su shiga Rigiri, su wuce har su tafi su shiga can Chadi da kayansu. To me suka yi? Sai suka kewayo suka dawo Benin. Shine kaga na buɗe a takarda wurare guda biyar wanda takamaimai ne, ba zan ce ba ne haka na kacici kacici, a suna nan, mun san da zamansu. Kasan da sai a mana ba ɗinɗimi ko. To yanzu Allah ya taimake mu da sabbin abokanmu, mun kai inda za mu riƙa hango abin da ake ko ba gidanmu ba ne. To dalilin da ya sa muka ce to a yanzu ba mu yarda ba mu buɗe iyaka, saboda waɗannan mutanen suna nan suna neman su kawo mana hari da 'yan ta'adda. Kuji shugaban ƙasar shi Benin yana cewa wai an ce sojinan Benin ne da kama wasu na ƙasashen waje ne za su kawo hari. Yanzu sojin Benin, tsakaninka da Allah, ya kawo hari a Nijar? Magana ta ƙarshe shine na abinci, cimaka da suka ce ba su yarda ba. To dama mu iyaka mari ta cikin ruwa ne, su ne suke shigowa su kawo su sai da abinsu. Kuma kai a aime kake inda ake sai da garin rogo da dawa da wani wani, su wane ne? Ba 'yan ƙasa su ba ne? Su ne suke shigowa su zo su sai da abin sa nan. Inda a ce ma mu ne muke saya, mu zo in sun kama mana mu a ce ɗan Nijar ne yake sai da yana amfani da shi. A'a, in sun shigo, ni a kowa gida na can inda na zauna a cikin gari, duk masu garin rogo nan babu ɗaya mutumin Nijar. Kuma rihewa iyakarsu ta ruwan wannan da suke ce ba za su bari ba zai hana ba mutum Nijar ya samu abinci. Mun yi taro wanda za mu ɗauki matakai. Shugaban ƙasa ya ce duk mangaza da ka sani na OPVN, insha Allah za mu cika shi da ci.
Hakika dai bai kamata a ce ana samun takaddama a tsakanin juna ba. Babu wata ƙasa a nahiyar Afirka za ta iya rayuwa ba tare da wata ba. Dukkanmu muna cin amfanin juna ne. Muna fata su daidaita tsakaninsu, dalili kuwa shine talakawa ne za su sha azabar sakamakon da wannan rikici nasu zai haifar. To Allah ya kyauta. Idan ba ku manta ba, na taɓa kawo muku labarin wani mutumi a ƙasar Amurka da aka yi wa dashen ƙodar alade, wanda shine na farko a duniya. Yanzu magana da ake ya bakunci lahira bayan ya kwashe kusan watanni 2 da yi masa wannan dashe. Sunansa Richard Rick Suleiman, shekarunsa 62 a duniya kafin ya mutu. Ya yi fama da ciwon koda da ya kai matakin ƙarshe, hakan yasa aka masa tiyata a watan Maris da ya gabata a wani babban asibiti a ƙasar Amurka mai suna MGH. Asibitin ya faɗa a jiya Lahadi cewa babu wata alama ta mutuwa a tattare da shi, komai na tafiya yadda ake so. A baya dai an yi dashen sassan alade ba a yi nasara ba. Wannan mutumi shine nan farko a duniya da aka taɓa dasa sassan alade ya kai tsayin wannan lokaci. Sannan da an sa ran cewa dashen kodar da aka mai wata nasara ce aka cimma da zai kawo ƙarshen buƙatar koda da ya yawa a ƙasar Amurka. Bayan cutar koda da wannan mutumin ya fama da ita, ya fama da cutar ciwon siga da hawan jini a shekarar 2018. Sannan a baya an taɓa dasa masa kodar ɗan adam, ita ma ta gaza bayan shekaru 5, wanda daga baya aka dasa masa wannan kodar alade a watan Maris ɗin da ya gabata.
Likitoci sun bayyana cewa komai na tafiya yadda ake so, wannan ƙodar alade tana aiki sake da ta mutum take aiki. Bayan shi da aka dasa ƙodar alade, an taɓa dasa wasu mutane biyu zuciyar alade. Bayan makonni su ma suka ce gagarin kuna. Likitoci sun bayyana cewa da alama garkuwar jikin ɗan adam ne ba ta amincewa da wannan sassa na alade, shi yasa da ƙarshe suke mutuwa. Wasu dai suka ce ba a yi wa Allah wayo. Shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Babban Bankin Najeriya CBN da ya dakatar da shirinsa na zantar da dokar cire harajin tsaron yanar gizo, wato Cyber Security Levy, da suka ce za su fara cirewa daga asusun mutane, bayan cece kucin da hakan ya haifar a faɗin ƙasar nan. Hakan da ya biyo bayan matakin da Majalisar Wakilai ta Tarayya ta ɗauka a ranar Alhamis ɗin ta gabata, inda ta buƙaci CBN ɗin da ya janye wannan doka. Ta dai wannan doka, kamar da rahotanni suka bayyana, zai baiwa CBN damar cire rabin kaso ɗaya a gabaki ɗaya hada kuɗin 'yan ƙasa ta asusunsu na banki. A ranar 6 ga watan Mayu, CBN ya aika da takarda zuwa ga baki ɗaya bankunan Najeriya cewa su fara cire wannan haraji, biyo bayan tanade-tanaden da aka gindaya cikin dokar ta'addancin yanar gizo take shekarar 2024. Kamar da gaya muku, rabin kaso ɗaya, wato 0.5%, za a riga cirewa akan duk kuɗin da muka tura zuwa wani asusun. Idan muka tura ₦100,000, za a cire mana ₦500, miliyan 1 za a cire 5,000, miliyan 10 za a cire ₦50,000, haka haka sai an kai ana raba mana kuɗi biyu idan za mu tura zuwa wani asusun. Shi yasa majalisar wakilai ta buƙaci CBN ya sake duba wannan doka, domin an saba da ita a daidai lokacin da bai dace ba. A daidai lokacin da 'yan ƙasa suke fuskantar azabar tsadar rayuwa, sannan a ce an sake bullo da wata sabuwar hanyar ta tatsar su. Kazalika kusan gabaki ɗayan ƙasar ba sa goyon bayan wannan doka. Babu isassun hanyoyin samun kuɗi. Akwai mutane a ƙasar burjit da ba su da aikin yi, ga komai yayi tsada. Balantana a ce za su iya kau da kai akan waɗannan kuɗaɗe za a riga cire musu. Kuma wannan ba shi kaɗai ba ne, akwai wasu da CBN ɗin zai ringa cirewa, wanda su kansu bankuna suke cirewa ba tare da sanin kwastomomin su ba. Yanzu dai shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci CBN ya janye wannan doka, a sake duba ta tukunna. To masu kallo, duka duka da an kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa da ganin labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantaccen data mai rahusa. Za ku yi sauke ta kan wayankun Android ta hanyar garza zuwa Play Store, masu iPhone kuma link website ɗin na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.